تحرمني النعمة، خليني أعيش وأموت على إيدك.
Shi ya yi da shawara ne yana shi ka shirya kuka zai ma masiba masiba ne kaza, kuma za su zo suna bibiyan juna wannan bayan wannan. To gwaje-gwaje ne dama akwai wani yadda kan ta ba mutane ɗan bayan wani littafi yana nan, Tamhis, at-Tamhis yana nan. Wannan sun sa shi a Tuhfatul Uqul an al Rasul, akwai da shi a Tuhfatul Uqul an al Rasul. Akwai su samarin sharifai da suka taɓa zuwa suka ce sukan je su gaida iyayensu sharifai haka, su samari wanne ya kamata su yi? Sai ci musu lalle su kai musu Tuhfatul Uqul an al Rasul, duk kwafin a'imma ne. Sun ce to littafin bayan an yi haɗa littafi biyu, akwai wani littafi sunan sa Tamhis. Kun san tamhis, wai mai sallar na amur wai mai kafir. Tamhis da tamyiz don za mu yi cewa zai tantancewa, wato Allah ta'ala yakan sa jaraba ne don ya tace. To tatan nan fa don a kwashe sargurbi, a kwashe watsar, kamar da kuka sa ake yi ta amin ce mishi tankaɗe, aka tankaɗe da ta aka rere a fitar da su, kamar da aka tsintsince, kamar a in a tsaba ne aka yi tankaɗe, ana cin tsince tsakuwa ne da abin da dai ba buƙata ce. Tsaban dawa ne kila wake ya shiga, ƙasar waje wake ɗaya na ɓata gari ko aka yi tankaɗe za a ciccire da ƙasa da sauransu. To haka nan tamhis abin da ke za a tantancewa ne. Allah kuma ya ɗauki ya ce ko kuna tsammani ne Allah zai bar ku bayan kun ce kun imani bai jaraba ba? An jaraba na farko, haka haka hanyar ta gada. To yanzu alhamdulillah za mu iya cewa jarabawai kam sun tafi, sun su an yi su, an yi su, an yi mana farko kuma ana yi mana dole su sai an daure. Amma wadda ba don dauriyan wasu ba da san ma babu wannan hanya, don duk yunkurin da aka yi ai a kawar da hanya, a kawar da hanya, a rufe da ƙarfin tsiya. Wasu ranar Juma'a yana ranar Ashura yana magana mai abaitu illa dafanan dafanan zai dafa na Muhammadu Rasulullah. Da Allah bai yarda ba, ba abin da su su dafa ne, ba abin da su kai sun yi ƙoƙari kamar an su kai shaidan akwai shi da ƙoƙari, amma strategy ɗinsa kamar da Allah ce da'if ne. Uli a shaitan inna kai da shaitan kana da'if da'if ne. Shi ke tunanin shi guda ɗaya ne rak, a kashe, a kashe, a kashe, a kashe, a kashe kenan. Kun taɓa ya taɓa tunani da ya wuce wannan? A kashe kawai duk wani wanda yake kira, a kashe shi kawai shi kenan. In annabi ne bai sai shi a kashe shi, in mai da'awa ne a kashe shi, in ba Allah ne a kashe shi. To kuma akwai wani mai Iqbal ya kawo wani jawabi mai ɗan tsawo na wani da cikin a'imma na jin ko Imam Kazim ne ya rubuta ma wani dangane da 40, yana kawo shi a za yake cewa ainihin magana da ɗan tsawo yana batun dole ne dai mutum mumini ne sai an gwada shi. Ya ce ko da mutum mumini zai tafi tsauni, gungurmin daji, haukan tsauni ya zauna, sai Allah ya tora masa kafiri ko munafiki ya cuce shi. Dole ne kawai, da lazim ne jarabawa dole ne. To haka nan kuma dole kuma ya zama dole ban fitan kenan kawai. Kamar da ke muke cewa, to kaga dauriyar na farko da suka dinga daurewa, suka tsaya suka nace har abin yawansu, har yanzu ake cin gajiyarsu. Na farko ba ƙaramin dauriya suka yi ba. A sabon Amirul Mu'minin bin su fa aka dinga yi, aka duk da rijejin da Imam Hassan ya yi da su cewa bayan da bi ta da kulli ga sabon Amirul Mu'minin aka yarda, amma ina aka dinga bin su bi ta da kulli a gyara kowa ba, farautarsu aka dinga yi. To har ma an shekarun da ainihin son Ali ma kawai so aka a ce ana son Ali, ana kai tsegumin cewa ana tsammanin a zuciyan wannan akwai son Ali. Wanda aka ce aka ga ya zama na kuka, ya ce mene? Ya ce ya ji a kasuwa a wasu cewa ana tuhumar babansa bai yana son Ali. Tuhuma kawai wai yana son Ali sai a bi shi. Ko wani mawaƙi da ya zo ya rera ma wani sarkin musulmi waƙa, aka ce a san to a san aka ba shi da ya tafi sai ce ranka ya a zuciyarsa akwai son Ali. Ya ce haba, ya ce a je a kashe shi.
Wai ana tsammani a zuciyarsa akwai son Ali, aka bi shi, aka bi shi, ya je aka samu aka je garinsu, aka samu ya mutu. Ya suka shigar da ya riga ya mutu, suka shi ne ba ku tona kabarin kun ɗauko man gawan ba. Akwai wani wanda shi kuma aka bi shi ana kan yana son Ali, suna ta bin shi har ya ga kogi a gabansa, ya ga ba shi da mafita, ga waɗannan suna da makamai, sai tsunduma a kogi. Hakan nan ya cika sannan za su sare shi da shi ke suka ce ko ya fito sai sun sare, ko da ya bambaro ruwan ya ci, sai da suka sassa. To yana son Ali. Wani tsegumi ake ba, ana tsammanin mutumin nan ba yana son Ali. Ai ka san wannan zamani abin ya tsani. To kaga da a ce ba don kiyayen Allah ba, ai da tuntuni an rufe wannan kakakka an nema a rasa, saboda abin da wa'annan suka yi, sun yi aiki, sun aikata, amma da yake ta Allah ba ta zuba, abin ya yi bambaro. Yanzu abin ya riga ya yi bambaro. Yanzu masoya Amirul Mu'minin suke da izza. Ko yanzu duniya, kafircin duniya da ko munafincin duniya duk tsoron su yake ci. Allah ya ɗaukaka su, izza din ya zama tasu, ana ji ana gani. Kuma wannan alkawari ne na Allah da ya cewa mabiya wannan gida Allah ta'ala zai yalwata su, yukaffiruhum bil ba'da al-qilla wa yu'izzuhum ba'da zilla. To zai yawaita su bayan karanci, kuma zai ɗaukaka su bayan kaskanci. To da sun gamu da karanci da kaskanci, an sha wahala. To yanzu yawa na zuwa. Ko wannan 40 da muke faɗi alama ne na wannan yawa. Kasara ba da ƙilla, yawa bayan karanci, sannan kuma izza bayan zilla. Yanzu gashi muna iya ganin a yanzu ana ce maka wace ƙasa ce super power, wace ƙasa ce super power, da ita guna guni an sani sare. Duk wanda suke kiran kan super power duk suka je suna neman su tare wata wanda ake ce mata ita super power, duk suka tattaru. Yanzu suna na aka yi musu duka, suka ji duka. Yanzu kuma suna jin tsoro. An ce Iran na da wani makami, shi makamin ba irin wannan ne da aka harba ba wancan karon ba, wanda ake ganin shi ne na zuwa, shi sama yake can, sai ya je can sararin samaniya, sai ya daidaici inda aka saita shi, sai ya sauko a daidai, kuma yana gudun walƙiya ne. Gudun walƙiya ke saboda ba yadda za a yi a gan shi kawai, za a ji damu ne kawai, kuma ba za a gan shi lokacin da ke so, ya je can sararin samaniya nesa, sai ya faɗo inda ake so a gudun walƙiya. Kusan kowane ne da amfani da yanzu kowa yana neman, kowa ya ɗauki irin jakansa yana neman inda sai da sabin da za a rugurguza mai za a yi ne, ba su sani ba. Ko zama a cikin zulumin nan ya ishe su. Suna nan yanzu su wayannan masu ƙoƙarin faɗan suna nan suna kwana a rami. Har sun ga ayyana ma wai sun yi meeting ɗin cabinet ɗinsu, amma wai a ƙarƙashin ƙasa. Wai wannan farko lokacin da suka yi saboda dalilan tsaro a ƙarƙashin ƙasa aka yi. To dama can ƙarƙashin zaku kuke karya mun kawai. Yanzu su ne suka ayyana da bakin su a ƙarƙashin ƙasa suke nan. To yanzu duk kowanne ya koma ƙarƙashin ƙasa. Ana jin tsoro. To kaga izza ne wannan, izza ne kuma kaɗan ke insha Allah. Yawa bayan ƙaranci, izza bayan zilla, insha Allah. Kamar ya zo. Sannan kuma da bayyanan wanda da bayyanansa ne za a sami faraji. Shi wannan nasara halittinsa ne, ba yadda za a yi murƙushe, za a yake shi, amma ba za a murƙushe shi ba, kuma za a yi masa alƙawarin Allah ne. Sai zai fi ƙarfin duk makiya, sai duk duniya ta bi shi. Addinin Annabi ya dawo ya kafu daram. Wannan alƙawari ne na Allah. Na ga wani ɗan clip wani mutum Algeria ya yi, ina jin shi Sunni ne, amma a cikin magana sai yake cewa mai sa a ra'ayinsa ya ce mai sa mazhaban Shi'a duk abin da aka yi ba ta ɓace ba, mazhaba ya ce. Mu a wurin mu mazhaba din a cikin Shi'a akwai mazhaba, akwai firka, akwai irfani, wanda wasu ke a duniyar suna ake ce mishi tasawuf.
Za a irfani. To duk akwai a cikin Shi'a da firka kalamiya, imamiya ake ce masa, da mazhaba Ja'far ake ce. Akwai kuma irfani, akwai ma'arifai daban-daban don suke da hanyoyi irin nasu. To sai ya ce mazhaban Shi'a, na ga muka nasa kalmar, ya ce aka yi wannan mazhaban Shi'a din yawan su duk abin da aka yi bai bace. Sai ya ce abubuwan uku ne ya fahimta. Na ɗaya, ya ce tamassuki da wasiyar Annabi kuntu mawlahum hadha Ali. Ya ce duk gaba ɗayan su sun riƙe wannan. Ya ce na biyu, riko da Imam Mahdi da cewa yana nan tafe, zai kafa daula, kowannen sai yana zaman jira na wannan, kuma yana da fata. Ya ce wannan ya da mazhaban nasu. Sannan na uku, ya ce suna da wannan ra'ayi na marja'iyya. So a wurinsu komai za a yi, sai kowa dole ya zama yana bin malami wanda ya kai miƙidarin da a ce mishi marja'i. To kaga su sauran zai ce to sauran wa'annan abubuwa guda uku su yasa duk juyin duniyan nan ba a yi musu, suna nan kyam. Tamassuki da wasiyar Annabi na man kuntu maula, sun riƙe amirul mu'minin kam, kuma da tunanin shi Imam Mahdi da kuma riko da maraja'i. Don ce to wani ba abin da ma baka sani ba, shi ba muna jiran Imam Mahdi ba, muna bin shi. Yanzu haka shi ne imam ɗin zamani, sahibin zaman. Ba muna jiran ya bayyana ne mu bi shi ba, shi muke bi, kuma shi ke gudanar da al'amuran. Saboda haka mutanen da suke ta surutu ce ba su da shugaba, ce ku ne ba ku da shugaba. Mu ba mu da matsalar shugaba, mu muna da shugaba. To sai ce to ai shugaban naku ba san inda yake. Eh, ba ku ne ba ku san inda yake ba, ku ne ba ku san inda yake ba. Saboda haka duk ba ku sani ba zai zama ba wani ku ne ba ku da shugaba. Kai ba kai da baka da shugaba, ya za ka san inda shugaban wani yake? Na ruwan ka ne. Mu ne kaji muna cewa ba mu san inda shugaban mu yake ba. Shi ke gudanar da al'amura. Sai da shi ke gudanar da al'amura, yana nan yana muraƙaban duk. Wani karanta littattafan malaman mu za ka ga wannan. Akwai Sheikh Saduq da ya ce yana ɗawafi, sai ya ga Sahibul Asr wa Zaman, shi aka rubuta littafi, na ce ka rubuta, sai ce ai na rubuta, sai ce ba wannan ba, na ji a muƙaddaman Sawabul A'mal wa Iqabul A'mal ne, sai ce to ga wanda za ka rubuta, rubuta. To kuma yakan riƙa muraƙaban abubuwa, ya ce ai kaza, ya ce a bar kaza. Amma abin da muka ce shi ne ba mu yadda wani ya zo ya ce imam ya aiko shi ba. An bayyana ya ce imam ya aiko shi a gaya mana mu yi kaza, to shi ne babu. Amma ana ganin imam, ana ganin sa, yakan ce maka kai kaza, yakan ce ka bar kaza, eh, amma yakan aiko ka je ka ce ka je mutane ya ce maka zo ka kira su ce mai kaza, a'a, sai in ya bayyana. An fahimta. To amma mu Sahibul Asr wa Zaman yana nan da rai ne, kuma yana tsakankanin mu ne, shi ke gudanar da al'amuran, yana kwakwafawa in ya ga an yi ba daidai ba ya gyara. Akwai wani, na jin Shekul Mufid ne ya taɓa ba da fatawa dangane da idan mace mai ciki ta rasu ya za a yi, ana iya yanka cikin a fidda jaririn? Sai ce eh, sai a yanka ta ɓangare kaza domin nan jariri. Shi inda ya faɗi ɓangaren ba nan ne ba. Sai daga baya ga ya kuskure shi, ya halaka, ya halaka. Ya ce gashi za a ba da fatawa ba daidai ba, yanzu ake. Sai kwanaki baya fitowa karantarwa, sai da na ji an kwankwasa ƙofa, sai fito. Lokacin ka san na tsallake muku, ai ya ba da fatawan ne, sai wani mutum a cikin yana zaune sai ya ce mashi ai ba haka ba ne, kaji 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 kaji. Sai ga ya kuskure, wannan mutumin da ya gaya mashi ya ce ya gaya mashi daidai. To shine abin ya dame shi, ya ce da ba don wannan bawan Allah da ya gyara mun ba, kaga na halakar da mutane ke. Sai dai na fito a karatu ranar, sai ji an kwankwasa ƙofa, sai gwamnati ce fito, mutane na buƙatar ka koya musu fiƙihu, na ku koyar ma namu mu gyara. Kuskure. Wa ya gyara masa kenan? Idan an yi ba dai mu za mu muke gyarawa, saboda haka ka koyar da mutane. To kaga kenan su yana muraƙaba ba kawai akan maraji'an ba, har akan dukkanin mutane yana muraƙaba. In kai nasa Na makawa na makaban abubuwan da kuke yana. Labaruka dangane da suna da yawa ne na wanda suka ga sahibul asr wa zaman. Ana cewa ba a yarda da mashi a shahada ba, amma shahada a ma'anan ya aiko ka. An bayyana don bayan gaiba ɗinsa sugura ya riƙa samun wakili ya guda huɗu, yana aiko su su gaya mutane. Wannan ne na bayan wakili na huɗu ce to daga yanzu babu sauran safara irin wannan. An fahimta. Wanda ya da an mushahada ƙarya yake, ma'ana wanda ya ce yanzu shi wakilin imam ya turo shi ya ce a ce ya kamata wannan ƙarya. An bayyana. To amma wannan wani ne ya musulunta ya ce shi da ya yarda da shi a amma shi bai da ko wani sahibul asr wa zaman na dai faɗa ne ya za ce mutum yana nan da rai kuma yana. To shi kenan ya je haji da shi da matarsa, shekarun baya ne, ba kwanan irin yanzu da su mobile suka yawaita. To shi kenan sai matarsa ta bace a Mina, a Muzdalifa kai, Muzdalifa ya neme ta ya rasa. Ka san lokaci a da ce in mutum ya bace fa sai ta yi da ta yi a da, amma yanzu aka ana samar wani wurin za a riƙa wanda ya sai bace je, duk da mobile ne, wani lokacin mobile ma yana kin aiki, yakan yi aiki. Wani lokacin da muka je mu ma muna tafiya mu muka je ainihin muka kasa gane juna, mobile ya ki aiki, sai da aka daɗe sannan ya dawo, ba sabis ya dawo. To yakan faru lokacin ballanta lokacin da ma mobile ɗin. To shikenan da a taƙaice matarsa ta bace, ya shiga mawuyacin hali. Wasu ba a haɗuwa fa sam sam, wasu shikenan sai dai su dawo hajji daga baya su rabu su tun su rabu tun a Mina ko a Arfa su rabu da juna sai da ta yi. To shikenan shi wannan da ya matarsa ta bace ne mai inda take. To shikenan sai ta ga wani mutum ya ce kina neman miji ki ce, sai ce biyo ni. Sai ko sai ce gashi gashi can. Ta ji daɗi, ta ce kai ne wani? Ya ce ki ce mashi wanda wannan da yake shakkan samuwansa. Ya ce tun da yake bai taɓa gaya ma kowa ba, shi a ransa ne bai yadda akwai imam ɗin. Bai taɓa gaya ma kowa ba, amma yana shakka a ransa ba. Sai ya ce wani kawo ne? Ya ce wani kawo ki? Ya ce in gaya maka wannan da kai yin shakkan akwai shi ne. Shi ne. Ya ce shi bai taɓa gaya ma kowa yana shakkan sa. Irin wannan abubuwa ga abubuwa da rawayoyi wanda mutane za su gaya maka experience ɗinsu da daban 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 na ainihin ganin imam. Amma kamar da muke cewa ba mushahada a ma'anan ya aiko shi da saƙo ya gaya ma mutane ba. An bayyana ai. Yawa, wannan sai in ya bayyana, an masa izini da bayyana. Amma tambaya yana nan, eh yana nan. Shi ke gudanar da al'amuran mu, eh shi ne. Muna mamaki wanda makiya har suna karanta wannan lokacin da Amerika suka mamaye Iraq, wai suna tambayar mutane yaushe kuka ga imam, yaushe ne kuka gan shi last a ina? Wai suna neman shi ne wasu kai su kai ba zai kasu muku ba, sai ya murkushe ku. Ai ba zai yiwu ba ne sam, ba zai yiwu ba ne sam a yi masa, saboda Allah bai yadda ba. Tabbatan tabbata addini ƙarshe yana hannunsa, yana nan tafe daram. Haka kenan batun Imam Ali ba kawai muna fata ne a nan gaban duk muna da fata din. A yanzu haka ma shi ke gudanar da al'amuran. Shi za kuma kaga al'amarin na tafiya lafiya. Duk abin da za a yi an yi. Amma gwaji kam, kamar yadda mai waƙe yake tuna, lalle gwaji kam lazim lazim. Da zaran ka ce ka bi, to lalle shirya shirya ma masa'ib, ka kuma daddaure. Wannan kuma shi ne wannan dauriyar ita ce mafita. Aljanna kanta ma ladan dauriya ce. Salamun alaikum bima sabartum. Salamun alaikum bima sabartum. To kaga ai sabur ke ne kawo su nan kenan. Yawa. Wannan ba kuma da.
صلوا على محمد.
خليني بهالخدمة لا تحرمني النعمة، خليني أعيش وأموت